Kai ko kasayya kuke yi a gurin mace, wani yana nema ya shigo ya maka duka ɗauka, ya fatattake ka, to sai ka buga wannan sai kayi nasara. Matakin cimma nasara a dukkan lamuran da ka sa a gaba, kowane iri ne, insha Allah ka dinga ganin nasara tana samuwa, ba rashin ta ba. Ya zamana abubuwan duk da ka shirya ka tsara, sai ka ga basa tabbatuwa, ba'a samun nasara. Ko yaya ka shirya abu da niyyar a samu cigaba ko a samu nasara, sai kaga nasarar bata zuwa, ko ta zo kuma sai ta zo ba yadda aka shirya mata ba. Ma'ana yadda aka shirya ana zaton ta za a same ta 10, sai kuma ta zo ɗaya ko biyu da ƙyar da maƙyarƙyata, ko kuma ma ta ƙi zuwa gaba ɗaya, ya zama an samu faɗuwa. Wannan a dukkan mataki na rayuwa, ɓangarorin rayuwa, ɓangaren ƴan kasuwa, ɓangaren karatu, ɓangaren aiki, ma'aikata kenan, da shauran ɓangarori. To idan kana fuskantar irin wannan matsalan, to kai wannan aikin shine aikin da ya dace da kai. Kuma wani ƙarin arashi a cikin wannan aikin shine wanda yake case na shari'a da kake so ka samu nasara a kai, to in ka ɗau wannan aikin zaka samu nasara. Amma dai ga wanda yake kai kake da haƙƙi, eh, an fahimta, ya zama kai ne kake da haƙƙi, kai za a cuta. Ba ka ɗau aiki kuma kai ne azzalumi, kuma ka ɗau aiki ka ce zaka daɗa yin zalunci da shi ba. Ni ban bayar don wannan kuma aya ce ta Alƙur'ani. Saboda haka in mutum ya ɗauka ma ya ƙwaci haƙƙi da shi, to ya san me ya ƙwata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewar mutum biyu sukan kawo ƙara gurina, sai ya zamana ɗayansu ya fi iya ɗaya magana, sai in ɗau haƙƙin ɗan uwansa in bashi. To ya sani wanda duk na ɗau haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to ya sani wutar jahannama na ciro na bashi. Saboda haka mutane a ji tsoron Allah wajen cin haƙƙin mutane da ƙwatar haƙƙin mutane. A nan kai ne kake da haƙƙi kuma ana nema a zalunce ka, a tauye ka, to wannan aikin shi ma zai yi maka, zaka samu nasara. Kai ko kasayya kuke yi a gurin mace, wani yana nema ya shigo ya maka duka ɗauka, ya fatattake ka, to sai ka buga wannan sai kayi nasara. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ka yi alwala, idan ka yi alwala, to sai ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura. Bayan ka idar, sai ka yi istighfari, salati da hailala adadin da ka so. To sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haka za ka faɗa sai ka faɗa sau 10. To sai ka karanta wannan ayar: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Subhanallahi. Wa in yuridu an yakhda'uka, alƙali ya shiga uku kenan in zai zalunci. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Aya ta 62 cikin suratul Anfal. Eh, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwallazi kai ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Shine cikon ayar. Aya ta 62 a cikin suratul Anfal. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sai karanta 71. Eh, to gwargwadon ƙarfin kes ɗin ka iya sati guda kana yi. Allah ya datar da mu. Wassalam.